Ni yanzu ina da 'ya'ya guda 29, mata na uku. Ka rushe gidana da 'ya'yana suke ciki. Ka rushe gidan wankana da nake samun abin da zan biya musu makaranta su karatu, su ci abinci, kar su je su damu al'umma. Yanzu a cikinsu ina da mutum 17 maza ne, ina da kuma mutum 11 mata ne. A ciki ƙwaya ɗaya na aurar. Yanzu ba ni da abin da zan aurar da su, yanzu ba ni da abin da zan biya musu makaranta, yanzu ba ni da kuɗin da zan kama gurin da za su zauna. Ya kake tunanin condition ɗin waɗannan mutanen a matsayinsu na 'yan Najeriya ba su san ko ina ba?
Wa ya sa ai abin? Ba mu gano ba yanzu wa ya sa ai wannan ɓanna. Ba mu san wa ya sa ai wannan ɓanna ba. Cin zarafin bayin Allah da aka yi wannan ba daɗi ba ne gare mu wallahi. Bai yi kyau ba. Shekara shekaru kana ga wuri, gidanka ne ka gina, an zo an rusa. Iyalin kana zube walakanci, sai kuka, sai kaga wannan shi yasa ne ka ban jure wallahi, saboda bakin ciki na jure zai kuka wallahi, na sani Allah.
Amma wanda ake zargi sun sani, ana zargin ciyaman ɗin kasuwa, ana zargin ciyaman ɗin local government.
Me yasa kake zargin su?
Ah, ba ni nake zargin su ba, mutane ne suke zargin su.
Okay, akan me?
Akan cewa in ba su da masaniya, ba yanda za a yi a zo a yi ma mutane wannan cin kashi. Ko ciyaman ko DPO ya sani, ba yanda za a yi a shigo kwana 3 ana bugewa, ana ihu, ana kwashe kaya, a cewa mutane ba sani ba, ƙarya ne.
Nan ita ce unguwar Matop a jihar Lagos, unguwar da aka yi rusau tun daga ranar Litinin da ta gabata zuwa ranar Laraba, wato an yi kwana 3 a jere ana yin rusau. Rahotannin da muka samu shine an rusa gidaje sama da 400, kuma mutane da dama yanzu sun rasa muhallinsu, yayin da wasu suka yi hoɓɓasa suka tura iyalansu arewa, wasu kuma ba su ma da ƙarfin da su tura iyalansu arewa. Wasunsu suna kwana a ƙarƙashin gada, wasunsu suna kwana a wasu makarantu da ba a rushe ba, wasunsu kuma an rarraba su a wasu gidajen suna kwana. Ga dai ta bakin mutanen da muka zanta da su.